Na son kuɗi, shi wai sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi. Jama'a mu ji tsoron Allah. Jama'a mu ji tsoron Allah. Duniyar ga kowa yana cikinta, amma burinsa zalunci dan wasa. Barayin gida, barayin gida, barayin gida, barayin gida. Bayin Allah mu ji tsoron Allah, bayin Allah mu guji cin haram. Komai na duniya mai karewa ne shi, komai a duniya mai wucewa ne.
Kamar Ashiru nake gani.
Ni ne Ina Hafsu.
Lafiya, me ya faru Ashiru?
Ashiru, me nema kake ta kira ni?
Ba ni wayata da kika sata da garin rogon da na baki, ga 1000 ki bani 800 ɗina, ga jabin kuɗin da kika ban.
Subhanallahi. Rukayya. Me kake yin sata? Me kai ki dogon hannu? Halin bera. Ke da mahaifiyarki kullum take la'antar barayi? Tana jiran ranar da asirinsu zai tonu? Amma sai ki je ki tafko sata?
Da Allah ya isa haka Ladiyo, surutun ya isa haka maganganun, haba da Allah. Rukayya. Da gaske ne abin da Ashiru ya faɗa kin yi? Sata Rukayya? Ikon Allah, in Rukayya yaushe kuma kika zama ɓarauniya? To, iwai ko Rukayya kin kosan tsakanina da barayi ko kiyayya da take tsakanina da barayi a rayuwar nan? Wai Rukayya ba tambayar ki nake ba ne? Me ya haɗa ki da sata kina ya mace saboda Allah da Annabi?
Umma, ni fa ba barauniya bace ba. Ni ban ma taɓa yin sata ba, ban ma san yadda ake yin ta.
Malama, ki bani wayata da kuma kuɗina. In kuma ba haka ba.
Ka raina wa kanka hankali mana, ƙaramin dan iska. Ni zaka nuna halin ku na in tasha? Don kaga ina rufa maka asiri? In na bar ki ji in gaya miki abin da ya faru. Zuwa kantin Ashiru mai kanti nayi, ya bani bashin garin rogo. Sai ya nemi ya lalata da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na nuna mai ni ba haka nake ba, ba halina bane. Shine ya bani kyautar wayan nan da naira 800 da garin rogo dan na rufa mai asiri. Yayi tunanin ko ba zan iya gaya miki ba, shi yasa ya biyo bayan kyautan da yayi ta hanyar liƙa min sata. To wallahi kai kaɗan Ashiru.
Ashiru. Yar ƙwaya ɗaya da Allah ya hore min ita ce kake nema ka lalata min saboda kawai kaga ƙasa ta rufe idon mahaifinta? Kai Ashiru, ka ji tsoron Allah.
Ina Hafsu, bari in miki bayanin abin da ya faru tun daga farko.
Kaga malam, ba anan za ka yi wannan bayanan ba, don a yau sai na kai ƙarar ka wurin 'yan hizba. In ya so a can kai masa bayani, kuma sai na sa zaman unguwan nan ya gagare ka, da har za ka samu damar buɗe kantin da kake yaudaran 'yan mata da shi.
Allah tsare ni da sharrin da kike neman liƙa min. Ki je na barki da Allah.
Kun gani ko? Kun ga ya gudu ko? Kun ga munafiki bai da gaskiya ko? Ai wallahi yau sai na yi ƙarar ka wajen 'yan sanda. Hukuma ce za ta shiga tsakanin mu da kai.
A'a, Rukayya. Ki yi haƙuri a lallaɓa wannan zancen a rufe shi ana. Ki dubi mutuncinki da mutuncin gidan nan. A rufe maganar nan saboda idan wasu a waje ma suka ji, sai su ce akwai wani abu a tsakanin ke da shi. Ko dan Allah.
Eh, kuma fa haka ne Ladiyo, ko da dai abin bai kai zuciyarki ba. Ba da gaske kika faɗa ba. Wannan shawarar taki dai a ɗauka ce ta yau. Rukayya, maganan nan mu batta a iya nan, kin ji ko? Ki shiru, Allah Ubangiji ya tsare kuma Allah ya raba ki da sharrin wayannan 'yan tasha irin Ashiru. Allah ya kare min ke, kin ji ko? Yawwa, a ban maganan nan ya isa haka shikenan Ladiyo.
Kika ce ba da gaske nake ba?
A to Ladiyo, ai abin ne ba zan gane ba. Ai kawai dai mun karɓa shawara shikenan.
Ha? Ka fito. Ya na ganka nan baka tafi wajen motar ka zauna ba? Ina wayar?
Tana gun kawu Sale. Ya ƙwace ya ce zai kawo ma wai ba zan gyan ɗin ba.
Wai shi Salan?
Eh.
To ai da ya shiga ni bai bani waya ba.
Tana gun.
Kai Sale. Sale. Sale.
Ya! Kuɗin zan karɓa.
Ina abin da ya karɓa hannun wannan yaron?
Wa? Kai. Yaushe na ɗauki waya ne?
A guna ka ƙwata.
Ni na kwaci waya wurin Zan kwaɗa mamari.
Kace za ka kai min.
A'a.
Kai gemi kuma da kwakwa. Kar yake mu.
Kai ba ka goya a hannun shi ba.
Idan ka je maka ne. Ka waya
A tana can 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 ma nake son mu je. Baka saƙon ita ko kuwa.
Ni ban karɓi waya hannunsa ba ya. Kawai yaron ne share zai ba komai. Kawai zai Share zai mu.
Share zai ma. Wannan ana kiranka.
Yaya haka?
Eh? Na rama masa marin da kai masa. Miƙo min saura marin waya kuma.
Wallahi na manta.
Iska ɓarawon banza ɓarawon.
Manta ma ne wallahi.
Hajiya Karima, ya kamata ki takaita addu'an nan. Na sa Rahama ta dafa miki abinci tun ɗazu, don haka ki takaita ta mu je ki ci abinci.
Mama, ni fa ina ƙara gaya miki kullum yarinyar nan fa bata wani iya girki ba fa. Ki daina sa ta tana yin girki musamman in baki sun zo gidan nan. Wata ran fa za a ji kunya fa. Tam.
Momi, kin ji shi ya fara ko?
Baban gida, kana jan raini a wajen ƙanwarka. To ma in ma bata iya abincin ba, Hajiya Karima ba kuwa ce?
Kin ga dai faɗa masa, ai ni ba baƙuwa ba ce, dan ni azumin lafila ma nake yi.
To, azumi kike?
Na gode sosai.
To yanzu abin da za a yi, ki tashi mu je ki ga sarƙoƙin nan.
Gaskiya kan mu tashi mu duba saboda yamma ta gabato.
Yawwa. Matsa, baban gida.
Ƙanwata, ya ƙaramar ƙanwata. Kin gane? Je ki ɗebo min ruwa na sha.
Kai dai yaya baban gida, ka ce dai abincin da aka yi wa mai azumi kake sha'awa dai ka ci ko?
Eh, to na ji, na ji. Je ki je ki kawo min.
Ya!
Na ciki ya taɓarɓare kuma na son kuɗi, shi wai sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi. Jama'a mu ji tsoron Allah, jama'a mu ji tsoron Allah. Duniyar ga kowa yana cikinta, amma burinsa zalunci dan uwansa. Barayin gida, barayin gida, barayin
Hajiya Usaina.
Na'am.
Lafiya kike ta famar dibi-dibi?
Wallahi ni dai a sani na a cikin fulo na saka. Kuma na duba, na duba ban gani ba.
Kin ga Hajiya Usaina, ki kwantar da hankalinki, ko me kika aje sai ki ce baki gan shi ba. Na ga dai baki kike wannan azumin bale in ce yunwa azumi ce ta doke ki.
A'a, dole hankali na ya tashi. Sarƙar 800,000? A neme ta ba a ganta ba?
Haka ne fa, sarƙar 800,000.
Kin tura kuɗi a account kawai saura 30,000 ne a ce yanzu na zo ban ga sarƙar nan ba. Ai dole hankali na ya tashi.
Ba matsala, in kika ganta sai ki bawa Karima ta kai min a gida, ba matsala.
To shikenan, zan ba Rahama ta kawo miki. Sai an cikon 30,000 ɗin.
Haba dai Hajiya, mutum da ya ba da dubu dubu har 770, to miye cikin 30,000? Ke ma kin san ba ma haka da ke.
A wasa nake miki, na sani.
To Hajiya, ba matsala ma.
To zan ba Rahama ta kawo.
Ki zo mu je falo, akwai kuɗi da suke cikin jakata, zan cika miki 30.
To shikenan, shikenan. Ai wasa ne, yaushe.
In ban da iskanci, ɓarawon banza ɓarawon wofi.
Ni ba ɓarawo ba ne. Ba ɓarawo.
Ka rasa wanda zaka wasata sai ni, da irin hidimar da nake a kanka, kai baka gani? Yanzu ya je waya a hannun yaro ya ƙwace ta ya sa a cikin aljihunsa, ya zo mu zauna nan muna magana, bawan Allah nan ba zai ce min ga wayata ba.
Alhaji. Alhaji.
Na'am.
Ban haihu ɓarawo ba. Ɗana ba ɓarawo ba ne. Ba abin da ya haɗa ɗana da sata.
Gogo, mari na ya fayi akan kawai yaron nan mai kamar ɗan kwakwa. Kawai na karɓi wayar. In so nake in sace gogo ba kashe wayar zan ba.
Yi mana.
Kuma in jefar da ita ba zan shigo gidan nan da ita ba. To fa ina zuci zucin ɗauka an bashi.
Kaga Sale, idan ina faɗa kana faɗa. Idan kana so ka kifar da babanmu, kai ba ka isa ka kifar da ni ba. Kar nake kallon ka. Wallahi sai in rugurguza ka wallahi. In gogo, wannan yaron daga yau sai yau kar ya ƙara zuwa gidana tun da shi bai ga abin da nake masa ba.
Alhaji, wallahi kai ka dora shi akan saboda ai yaro ne. Me yasa ba za ka ɗauke shi ka kai shi kasuwa ya koyi sana'a ba?
Ya rufe ni ruf.
To ka gani? Sannan kuma yanzu ka ringa mai ikirarin ɓarawo, to ni ƴaƴana babu ɓarawo. Yanzu idan ba ni na ɗauki ₦5 ko ₦10 ba, na ba Sale ba, ba wanda zai bashi.
Wannan abin da yake wa Sale akwai matsala fa. In ya so ya zo ya laifi sai ka riƙa goyon bayan shi. To tunda abin ya zama haka kai Sale, bari in gaya maka ga gogonan ta shaida daga yau sai yau kar in ƙara ganin ka a gidana. Ido na idan ka a gidana to ranka zai ɓaci.
Haka ka faɗa? Haka ka faɗa a gabana? Na yadda Sale, kar ka ƙara zuwa gidan shi.
Ba zan je ba ma.
Kai kuma daga yau da ka shigo gidan nan sai yau. Ni ma na ja maka layi da gidana. Kar ka ƙara shigo min gida.
Yayi. Gaba da gabanta. Daɗin manya kenan. A ƙijin magana su billahi ka talauce kawani. Billahi da tsiya cewa za ka yi. Ko ba za ka kyau da tsiya cewa ba. He, abin maganar manya a zauna lafiya. He.
Idan ba hauka ba irin nashi Allah ya hore maka, ya za ka rinka liƙa wa ɗan uwanka sata? To ne ba haifi ɓarawo ba. Sale, ba ɓarawo ba ne kai. Ba abin da ya haɗa ka da sata. Kuma in Allah ya yarda ba za ka yi sata ba. Ka ji ko? Ka sakata ka wala. Na ja mai layi da gidana. Kai ma kar ka kuskura ka taka kafa ka je gidansa in ba neman ka yi ba. Ka ji ko?
Ba zan je ba ma.
Yauwa.
Ai sharri zai mu.
Yauwa.
Kai. Ya kamata gaskiya in tashi in nemi kuɗi ko yaya ne, ko ta wata hanya ma in nemi kuɗi. Yanzu ka dubi mutumin nan akan wannan ɗan nasa mai kama da ɗan kwakwa ya same ni ya kashe ni da mari. To wallahi tallahi ni ma sai na nemi kuɗi duk inda zan samu kuɗi sai na nema na jiyo kaka na jiyo gwaggo daɗi wallahi duk inda ma zan samu kuɗi. Akan har wani gice ba zan je gidanka ba, gidan naka nawa yake? Wallahi baka isa ba. Alƙur'an ni ma sai na gina gidan tamfaɗe ne muna sa gwaggo a can sama wallahi.
Lantana, kai kaɗai muka bari a falon, na ƙanwata ka Rahama.
Yanzu nan ta kawo abinci da na gama ci ta ɗau kwanukan ta fita waje.
A'a, wallahi wannan abin yana damuna. Sai na ajiye abu in rasa inda na ajiye shi?
Haba dai. To, bari in baki kuɗin.
A'a. Menene?
Kin ga kuɗin da zan baki babu. Gashi ba komai a ciki?
A'a, ina jin dai baki zo da su gidan nan ba ko?
Ban zo da kuɗi ba, na zo da kuɗi a hanya fa na tsaya na sai kati na saka ma wayata, zaki ce ban zo da su ba hajiya. Na zo da kuɗi kuma kin ga babu.
Baban gida.
Mama.
Na san dai ba za ka ɗau kuɗi ba da kai da Rukayya. To ba wanda ya shigo gidan nan kuwa?
Mama, ba wanda ya shigo cikin gidan nan. Mu kaɗai ne kawai a ciki. Wa zai zo ya ɗauki wani abu?
Kin ga, ki bar shi, ki bar shi kawai na miki transfer.
Baran taka. Kai baban gida.
Mama.
Daga kai sai kanwarka na bari a cikin falon nan. Waye ya shigo gidan nan?
Mama, ya zai ɗauki kuɗi a cikin gidan nan? Ko zargi na kike yi ne?
Amma wannan abu da mamaki. Ya mace za ta zo da kuɗinta fi sabilillahi a nema a rasa. Gashi na ranta ya ɓaci. Ta fita a fusace ba irin inda muka saba yi ba.
Amma in baki da bari zan zage miki aljihu na ki gani mama. Kin gani? Kin gani? Kin gani?
Amma wannan abu da mamaki. Wannan abu ya bani mamaki. Wai ya zan riƙa ajiye abubuwa ne ana nema ana rasawa.
Har ma ƙawata ta zo ita ma a nema a rasa kuɗi a cikin jakarta? Gaskiya da wanda ya shigo gidan nan. Abin da mamaki wallahi.
Momi.
Na'am.
Momi ake nema ne?
Kuɗi ake nema. A cikin jaka aka zo aka duba ba a ga kuɗi ba. Kuma ni babban abin da ya fi damuna ma, sarƙar gwal ɗin da ta siya a wajena kwata-kwata na neme ta na rasa. Ya za a yi haka mace ta zo da kuɗinta a kwashe, in ajiye sarƙar gwal a ɗauke? Wannan abun fa da mamaki, daga mu sai ku a cikin gidan nan, wa zai sata, wa zai ɗauka?
Ai kuwa ɗazu ƙawata Rukayya ta zo gidan nan kuma ta shiga ɗakin ki.
Ɗakina?
Na rasa gane duniya, komai na ciki ya taɓarɓare, kuma na san kuɗi, shi wai sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi kuɗi. Jama'a mu ji tsoron Allah. Jama'a mu ji tsoron Allah. Duniyar ga kowa yana cikinta, amma burinsa zalunci ɗan uwansa.
Rukayya, Rukayya, Rukayya. Ƙawata, ƙawata, lafiya na ganki a nan gurin kina kwance?
Wallahi kin ga bacci ne dinga fuskata, shine na shigo nan dan na dan miƙe wallahi. Na ji kin ce umma ku bata nan.
Kuma shine zaki zo ki kwanta kan gadon mahaifiyata? Ko ni ma ba a nan nake bacci ba? Ai sai ki je can ɗaki na ki je ki kwanta ko?
Ya haƙuri dan Allah, ba sa haka zai bata miki rai ba. Kin ga mu je falon na ɗauki jakata na tafi. Na ji can gidan na ƙarasa baccin.
To ai ga abinci can na rufa miki, sai ki zo mu je ki ci.
Wallahi kamar ki san dama ban karya ba dama yau ne. Mu je in na ci na tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan ƙawata ki ta taƙaice ni. A cikin fulo fa, a cikin fulo na sa sarƙan nan, shi yasa ta shiga ɗaki na ta kwanta don ta min sata?
Lalle Liti ta tarko kanta bala'i. Wallahi ba zan ƙyale ta ba. Sai na yi mata akuyanci.
Liti kuma? Wace ce Liti?
Momi.
Na'am?
Rukayya yake son cewa. Ƙawata wadda muka yi secondary da ita? Kwantar da hankalinki, yanzun nan zan je gidansu don sarƙan nan ba za ta ciwu ba.
Ki je gidansu Rahama? Ai kafa ta kafarki za mu je gidansu. In je in karɓo sarƙan nan. Kin ga yadda matan nan ta fita, a fusace ta fita. To idan ta bani sarƙa, hankalinta ya kwanta. Idan har bata bani sarƙan nan ba, sai na yi report ɗinta a wajen 'yan sanda.
Mommy, ya maganar 'yan sanda kuma? Ya sai? Mommy, abun nan a bi shi a hankali. Me kawo maganar 'yan sanda ciki?
Ka san tsadarta? Ka san asarar da zan yi? Wallahi in dai ba a fito min da sarƙan nan ba, Allah wajen report zan kai wa 'yan sanda.
Oh my God, wayar ma a kashe take. Okay, na fi tuna ta yadda wayar ta a supermarket. Akwai gwara ma kenan.
Rukayya.
In naki koma daga cikin gida don Allah. Kin ga fa ba mayafi a jikinki. Ba na son ganin ki kina fitowa haka waje babu mayafi.
To Rukayya, tambaye ki nake ina zaki, ina zaki, kin ki ki gaya min. Kin gani ba na so kike nisa da gidan nan yanzu. Sam ni ba na son yawon ki a cikin unguwan nan dan sab ba na so a shirya cutar min da ke wallahi.
In nake na. To ai dai dan wannan ne na gaya miki tun a cikin gida. Na faɗa miki cewa gidan su ƙawata zani. Kuma Ashiru mai kanti babu abin da zai iya min.
Don mun tauna tsakuwa, na tabbata aya ta ji tsoro. Yanzu dai abin da nake so da ke inna shine ki koma daga cikin gida dan Allah, yanzu zan je na dawo. Kin ji?
To don Allah ki kula Rukayya, kuma kar ki daɗe, kin ji?
To inna, yanzu dai dan Allah ki koma.
Zan koma, a da lafiya.
Amin.
Kar ki daɗe Rukayya.
To inna.
Allah ya kiyaye.
Amin, sai na dawo.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, mai malam kaga haka, eh, kaga haka, mai malam kaga haka.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai, farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki jakan mana ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Wato abun akwai matuƙar abin tsoro a ciki. A ce muna cikin gida ƙofa ta rufe, babu damar fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gida ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fi fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.